Maryam Labarina tana ci gaba da samun matsin lamba a soshiyal midiya tun bayan wannan bidiyon da ta yi na maganar Turanci, inda matasan TikTok suke ta zolayarta suna hawa sawun ɗinta. Hakan ya faru ne kasancewar wasu ba su ga bidiyon bayar da haƙuri da ta yi ba, wasu kuma sun gani a'a, suna so su yi trending ne akan abin.
Ya zama dole ka iya Turanci.
Because Turanci is an international language.
Wanda iyayenka suke sa ran ba su haifi matsiyaci ba.
Sun haifi educated wanda zai ringa kasuwanci from Dubai.
Ke Maryam Labari Na, idan har kin cikakkiyar baturiya ne, ki fasara mana me Lawrence Commanders Basin go person. Na ke kira wani wake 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 me.
Lords, commanders and laderers, you understand?
Wai ke kina ganin na ke baturiya ne? To ki fasara mana wannan kalma.
Ta shiga hurumin Ubangiji. Ta ce idan baka iya Turanci ba, iyayenka ba za su gane sun haifi mai arziki ba. Mu ba mu iya Turanci ba, kuma sannan ba ma da burin cewa za mu iya ko ba za mu iya ba, amma me muna da burin Ubangiji ya tashe mu a tsakiyar tashin alƙiyama mu karanta Alkur'ani mai girma. Kuma kai ma kana da wannan burin, ni ma ina da wannan burin. Idan har kana da wannan burin, dan Allah dan Annabi kai min share ɗin wannan bidiyon. Bana buƙatar liking ɗinka, kawai sharing nake buƙata.
Hello, my people. My name is Fatima. I'm a person nada Maryam Labarina. Me, I don't get time. I don't get wait for you. You are kiting with force. I will never for you forget. I don't understanding for English language for you. I don't understand for English Hausa. I know bearing with standing with never forget my peace. Duk wanda baya jin Turanci ma matsiyaci ne, kuma ba zai taɓa arziki da ɗaukaka ba. Ni fim ɗin da ya fitar da suna na ma, ai kun ga fim ɗin Turanci ne, Labari Na, ai ba a Hausa. So yanzu ma dai ina muku Hausa ne don ku fahimta. Suna na Maryam Labari Na, wadda Aminu Saira ya sa a fim ɗin shi inna na Turanci da suna Labari Na. Da farko dai na so talaka, amma yanzu ba na son talaka, saboda duk wanda bai jin Turanci matsiyaci ne. My name is Fatima, amma dai is course mai otun like basis a fim ana yawan kira na da Maryam Labari Na. Sai an kiman ku marasa.
Billahi lazi ki kiyaye mu, billahi lazi yanzu sai in shuna ki comment section ɗin ki, in je in tura su, in suka fara miki zagin rashin mutunci, zagin sabon nama, yaƙin ce Murja na tuba. Ba ruwanki da comment ɗina, ai dama kala amarya kala ƙawayenta, kala ta kala yan comment ɗi.
American lady.
Hausa. For your information, dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne ba Hausa ba. So stop attacking me from what my parents try to give me if you don't have it. Kun gane? Ilimi abu mai kyau ne. Idan kana da shi, kana da shi. Idan baka da shi.
Hello. Are you sure lokacin da kika yi bidiyo ɗin nan you are not intoxicated? Because inda kike zabura kike ta Turanci yau, ya kamata ka yi magana, ka je kaza kaza Dubai kaza kaza. Turanci is a international language. Look at how you are disgracing yourself. Wai ki Kannywood actress. Wallahi tun da nake in the history of Kannywood ban taɓa ganin mace da ta zo ta disgracing kanta in public ba kamar ke wallahi. Ai iyayenki ko iyayenka ba su haifi matsiyaciya ba ko matsiyaci ba, za ka dinga tafiya daga Dubai zuwa American, sannan American woman ko kuma American lady. So ki saboda kawai kin yi sa'a an you have the privilege an kai ki an saki a fim ɗin Labari Na, sai ke tunanin cewa you have the guts ki zo kina addressing Nigerians. Ki an ga miki fim ɗin Labari Na da aka saki a ciki, an ga miki ilimin ki ne kai ki? Wallahi ba ilimin ki ba ne kai ki, it's a privilege. Inda ilimi ne jikin mutane da ba kai ki ba. Tunda yanzu gashi kin zo kina ta surutu, kina ta hayya hayya, gashi kin tunzuro da English teachers sai ɗauko bidiyon ki suke suna miki gyara, kisa suna ta fitar da zantuka. Idan za a yi magana a social media ko a TikTok, you have to compose yourself. Kin gane ai? Ba wai ki zo ki ta hayya hayya haka shauran. Kiga akwai veteran actress a Kano da suka fi ki ilimi, suka fi ki iya magana, amma magana a natse suke. Amma ki zo kina magana kamar wanda sha codeine. Ai wallahi in zaka je America, in zaka je this is an haba, this is what sort of stupidity is this? Ki dinga gashi ba kya magana a natse. Kawai yanzu an saki a Labarin Na, kin zama famous, you have the guts ki zo ki sake zo ki address Nigerians. To ko Tinubu babanki ne ko kuɗi aka baki, protest yanzu aka fara. Yauwa, muna gaya miki.
Ki tsaya iya inda kika tsaya, ba sai kin to kina iya yi ba.
Ni na san ta, na san gidansu, na san iyayenta, na san uwanta, na san inda ta taso.
Kina Turanci ki Hausa. For your information, dole
So zan yi magana ne a nawa perspective in understanding ina akan lamarin. Maganan da na ji ta yi, inda bidiyon da na ji ne na saurara, take magana cewa idan baka jin Turanci, to za ka yi blaming kanka, za ka yi blaming, kuma ba za ka yi blaming Tinubu ba, wane ne wane ne. Kuma in mutum yana so ya zama international businessman, ya dinga samun kuɗi da yawa, ana so ya dinga business internationally, yana shigo da kaya daga kasashen waje, shine zai zama babban mutum. Kuma iyayen shi suna sa ran ya zama yana da arziki, wane da kaman dai tana nuna laifin ma dai na iyayen ne, kuma iya laifin shi ne da bai yi karatun ba. Which a wannan maganan, ni a abin da na fahimta, na farko dai ilimi na primarily dai za mu ce hakkin gwamnati ne sai ilimtar da yaro, ba hakkin ka bane kai a mazanin ka na yaro. So yaro ba shi da laifi dan bai yi karatu ya ji Turanci ba, ba laifin shi bane. Yaro bai san me yake yi ba, kawai sai abin da aka dora shi akai. Sannan iyayen ɗa, mafi akasarin mutanen da ke zaune a cikin ƙasar nan talakawa ne, ba su iya affording makarantu masu kyau da za su kai waɗannan yaran su karatun da za su ji wannan Turancin da take magana akai. So definitely za mu ce ba laifinsu bane su ma, saboda me? Ba su da means, ba kuɗi, kuma gwamnatin ta ki bada ingantaccen ilimi. Akwai makarantu na gwamnati da ake yi, public schools, ana yi, kowa na zuwa, amma da ɗan da ya je public school da wanda ya je private school, mun sani cewa tabbas akwai bambanci a ƙasan wannan, no cap, haka yake. So magana wani El Rufai ya kai yaran shi sun yi wani makarantar government schools, Buhari ya ce wani yaran shi government, duk maganan ƙaryan banza ce kawai. In ma ana yi, maganan da ce, amma yanzu a current situation ɗin mu mun san cewa wannan maganan kawai, wannan maganan is null. Malam, naji wani malami ya zo yana magana cewa yana tsatsage mata dai akan idan ma yare take magana, ya kamata ne ya zama Larabci ne, saboda dalilai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bada akan muhimmancin Larabci akan other yare. To amma wannan ni abin da nake gani, ba magana ake ba maganar addini ba, kuma daɗin kushi ma ba wai ko ba lallai sai ka ji Turancin ba. Mu ƙasar mu na Najeriya, Turawan nan su ne suka rene mu, kuma da Turanci suka rene mu. In kana magana wai kowa da native language in shi yake amfani, wa yake kus, Najeriya ba ƙasa bace da take da yare kwara ɗaya kamar irin su China da kake magana cewa wai suna da ɗaukaka wai wai. Ai ba yaren su guda ɗaya bane. Wannan yaren da suke yi shine universal language ɗinsu. Mu kuma a nan Najeriya zaka ɗau Hausa ne kawai, ka ce Hausa zaka dinga yi, shikenan? Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba wannan abun. Kawai dole Turancin zaka yi kawai. So shine, amma nevertheless ba za ka ce dan mutum bai jin Turanci ba zai business ba. Akwai successful businessmen a Najeriya wanda suna kasuwanci yadda ransu yake so, kuma suna samun abin da suke samu, kuma ko da babu karatun. Tun da kai maganar ma gaskiya ma ita ce, wannan karatun ma gabaki ɗaya, tun daga abin da ya saman secondary school sama, to ni ban ga wani amfani shi ba a Najeriya, dan ko kai ba aiki. Wannan magana gaskiya ce. Ni a gani na, a maganar nan nata a wannan wurin akwai kuskure. Babu aiki kawai a ƙasan, ko ka ɓata lokacin kayi, babu abin da zaka samu in dai zaka nemi aiki ne da shi. Kowa ya san wannan. Kan ka gama ma an gaya ma cewa babu aiki, sannan ka gama kuma zaka zo kai realizing da kanka, in ma baka yadda ba, kana da taurin kai. So zan fi bada shawaran a karkata ma other abubuwa kamar aikin hannu da sauransu dai, ka samu ka iya wani abu da zaka iya contributing ma economy, kai ma ka samu wani abu aljihun ka su dinga murmushi. So kar ku manta, wannan bidiyon ina yin shi ne daga waya Gionee Android, so ku yi hakuri dai ku kalla, duk da dai bai da quality sosai. Sannan magana na biyu, wancan side din na business, gaskiya ina ganin kuskurenta a wurin maganan wai sai kai wannan karatun shine zaka zama wani international businessman. Ban yadda da wannan ba, gaskiya ta yi kuskure, saboda akwai mutane da dama da are very successful, kai har a yan film din akwai wanda sun fita, kuma sannan suna amfani da ba su da ilimin, amma sun fita sunan, sun fita kuɗin, kuma tana masa aiki. Gashi nan dai yanda abun yake. So ita ma wannan za ta iya bada shaida akan wannan, in dai ba za ta yaudari kanta ba. Inda nake supporting wannan yarinyan shine wasu suna ɗauko maganan suna danganta shi da maganan zanga-zanga. Maganan wannan zanga-zangan, ni a nawa hangen, ni ban ga ta inda za mu zama effective as mutanen kudu ba in dai ba ma jin Turanci, ba ma iya yin yaren da ake fahimta a ta ko ina. Hausa kake yi, Hausan nan kuma iya ku ne kuke jinta. Akwai wurare da yawa wanda kuke so su ji kukan naku, kuke zanga-zangan dan su, ba sa jin Hausan. Shi yasa yan kudu in suka yi abu, suka yi zanga-zanga, suka yi waye, yafi zama effective, yafi taba mutane, yafi shiga duniya a maimakon mu Hausawa. Iya mu abin da kawai ake iya gani sai dai a ga gashi nan muna sata, mun fasa shago, ana satan abu, ana ɗebo kaza, ana ɗebo kaza, an kashe mu, an sa ruwani, ana dukan wani da gora, yana ihu yana Allah isa. Iya abin da ake gani kenan. Kaga almajirai, kaga kazamai, duk gasu nan kawai, mutane anyhow kawai, abin da ake yi kenan. Ka je ka ga yanda yan kudu suka tsara abubuwa, za ka ga mutane an fito ana abu yanda ya kamata, irin in peace ana yi, ana bin doka, ana bin oda, ana yin abun yanda ya kamata. In ma sun kawo hari, ba za dai ka ga tururuwan irin wayannan ƙananan yaran da mu muke bari anyhow, saboda ba mu san darajar yaran mu ba, mun bar su anyhow suna yawo kawai. Karamin yaro bai fi shekara 7, 8, sai gan shi ya fita zanga zanga yana iyo. Ta yawan wannan yaron zai ga taliya ba zai ɗauka ba? Ka gaya mun.
Bayan a gida bai ci ba. So wannan shine problems din mu. Maganar Turanci ya kamata fa dole a yi wannan maganar. Yawa, kai zanga zanga, ka fito kana ta wani ihu, baka da voice idan ba za ka iya Turancin ba, dan ba wanda zai ji, ba wanda zai ji. Eh, ba ma san Tinubu, ba ma san Tinubu. Me Bature ya san me kake magana kai ne? Ko sauran kasashen duniya ko Larabawa sun san me kake magana kai? Ba wanda ya sani. So abin da ya kamata kai shine a ji kana Turanci. Yawa, kana "We are against bad governance, we are against the insecurity, stop the killings, stop the waye, stop the rapings, waye waye waye, secure Nigeria," kaza kaza. A ci kana faɗan wannan abun, to su ne za a san me kake magana akai. Har ka ga ma mutanen su ma Turawa suna reposting, ko kuma ma a shigo cikin maganan su United Nations din da ake hari, ana so su dan ga me ake yi su wannan. Amma wallahi in dai a wannan maganan ne na zanga zanga, kuma dai na alakanta maganan ta da zanga zanga, ta yi gaskiya. Ba ma jin Turanci, kuma wannan jahilci shi ya dame mu Arewa, yasa yake leading din mu to so many abubuwan da ma irin kawai mu ana ganin mu wasu irin mutane ne wanda kawai har yanzu ba mu farfaɗo ba tukunna saboda karancin karatu. Amma kai ka fito ka sha wiwi, bakin ka yayi ja, ka zo kana ta faman ihu, ba wanda ma ya gane me kake cewa ma, ana ma kallon mahaukaci, ana ta reposting, ana dariya. Ta yaya za a yi sakon da kuke so ku isar ya isa? So da Allah, in za ku kyale yarinya ta huta, ku kyale yarinya ta huta. Ni ban ga wani illa a maganar nan ba. Kawai maganar nan kawai illar ta shine ta ce wai lalle sai kai shine zaka zama successful a business. Amma in dai maganar siyasa ne, kuma daina saku wannan zanga zanga, kuma daina sakuta.